Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, far rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum a gidansa makiyayi ne, kuma sai Allah tambaye shi wannan kiwon. Naka bayan da zai ga iyalinsa suna aikata munkari ya ƙyale su, sai ya hana su. Farko ya wayar da kansu su gane wannan abun, dan an fi son wayar da kai, mutum ya zama ya gane yana kyamar mugun abu, yana son kyakkyawa. Amma inda ƙarfi zaka murƙushe shi, dama yake nema. Shi yasa mafi yawan yanzu rayuwar mutane, mutum zai gama rayuwarsa yana gina abubuwa, yana mutuwa kafin kwana 40 matan sun wargaza, dan daman ba sa so ko ba su goyi da bayan abun ba. Dama tana samu sun wargaza wannan abun. So ake zama tare da mutum, sun goyi da bayansa, sun fahimci abin da ake yi, so suke samu yardar Allah subhanahu wata'ala, suna gudun fushin Allah subhanahu wata'ala da azabarsa. Haka ake buƙata. Ya ɗora mutane akan wannan, haka zai ɗora iyalinsa, ya bi su a hankali a hankali a hankali. Duk wani abu mara kyau sai ya sauke shi, da abu mai kyau sai ya ɗora shi. Abin da ake yi kenan. Ma in ya sake ya ce ba hannunsa ciki, sai abin ya taɓa shi. Gidansa ne, sai Allah ya haɗa shi da abin da zai iya haɗa shi da shi. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka.